Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya, kashi na 19. Kafin ɗora, ina yi wa 'yan uwa musulmi ga baki ɗaya na duniya barka da sallah. Da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadun mai kuma maimaita mana ta baɗin baɗi. Ina yi wa dukkan masoya wannan channel na kusa da nesa fatan alkhairi. Kuma ina jiran na ga barka da sallah na ta ko'ina. Ina muku fatan alkhairi. Kiran sallan da aka kirawo ne ya sa ta farka daga baccin da ya ɗauke ta. Alwala ta yi ta gabatar da sallah, bayan ta yi wanka sannan ta ɗora da karatun Alƙur'ani. Har gari ya sai kafin ta sake komawa bacci. Sai ƙarfe 10 ta farka, ta tashi ta sake wanka, ta ɗan yi kwalliya. Dan ta san zuwa anjima kaɗan za ta fara yin baƙi. Bedroom ɗin ta gyara tare da wanke banɗaki, ta fito ta shiga ɗaya ɗakin. Addu'a ta shiga yi wa Fati ganin irin uwar dukiyar da ya narka mata. Fita ta yi ta shiga ɗaya ɗaki na ukun. Nan kan falo aka maida mata shi tunda babu sai na haɗaka shine aka yi mata jiran falo a nan. Kujeru ne haɗaɗɗu masu matuƙar kyau da kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da tsadar su. Kalan milik ne da kofi, haka ma center table ɗin. Komai dai kala ɗaya, ta wallpaper ɗin ɗakin kalar su aka yi. Bata san tana hawaye ba sai da ta ji ɗumin su kan kuncinta. Ba hawayen komai ba ne sai na so da ƙaunar iyayenta. Nan ta shiga yi musu addu'a a ranta. Tana fatan Allah ya saka musu da alkhairin shi. Tattausan kafet ɗin ta shiga taka tana zagaye ɗakin ta da bin ko'ina da kallo. Har ta sauke kan katuwar plasma wacce ta kusan cinye rabin bangon. Haka ta tsaya tana kallon ko'ina na ɗakin, komai ya yi mata kyau. Ganin tana bata lokaci yasa ta sake turare falon. Sannan ta sa a ɗakunan suma. Fitowa ce daga koridan da bedroom ɗin suke, inda ta tsinci kanta cikin katafaren falon da ya cinye set ɗin kujeru uku. Shi ma nan ɗin ba ƙarya ya haɗu sosai. Haka plasma ɗin da take ciki. Nan ma ta shiga zagaye falon tana bin ko'ina da kallo. Ƙofofi biyu ne. Ɗaya kicin ne, ɗaya kuma sito ne a ta kusa da shi. Haka da ya ta zagaye tana kallo tana sakawa iyayen nata da alkhairi. Da wannan tunanin ta dafa ti ta juye a flas, ta fita zuwa babban falo ta zauna ta karya. Sannan ta mayar da kwaf ɗin kicin, ta ɗauko wani ta haɗa a flas ɗin, ta tafi da shi ɓangaren ta. Flas ɗin hannunta ne ya faɗi ya ba da wata irin ƙara, alamun ya fashe, yayin da jikinta ya ɗauki rawa. Ta shiga nuna shi da hannunta. Sai da ta kasa furta komai sai rawa da bakin ta ke yi. Da sauri ya tashi ya zo ya nufe ta ganin yadda ta ruɗe. A 80 ya fusgo ta ta faɗo jikinsa ganin tana yin baya-baya. Har saura kaɗan ta taka kwalbar glass ɗin da ya fashe. Da wani mugun ƙarfin da bata san yaushe ta same shi ba ta tura shi daga jikinta. Ta faɗa ɗaki tare da saki kafin ta zube a jikin ƙofa tana sakin kuka. Ko me Haidar yake nema a wajen ta ne? Me yake nufi da rayuwarta? Me yake son ganin ta zama ne da ba zai ƙyale ta ta huta ba? Yanzu kuma me ya biyo ta har gidan aurenta zai mata? Me ya zo karɓa daga gare ta? Buga ƙofar ya shiga yana kiranta tare da haɗa ta da Allah ta buɗe mishi sannan ta daina kukan nan. Amma ina, sai sake ƙarfin kukan da take. Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale na haka nan. Mene maka a rayuwa da na cancanci wannan sakayya daga gare ka? Me kake tunanin mijina zai ɗauka in ya zo ya tadda ka a gidan nan? Har kuma wajen bedroom. Dan Allah ba da ni ba, ka yi haƙuri ƙarfin asiri don daraja Allah. Shiru Haidar yana sauraron ta har ta gama magana kafin ya ja kafa ya shige ɗaya ɗakin.
A hankali don so yake yi ya ji ta tafi ko zai samu ta fito. Shirin da ta ji ne ya tabbatar mata da ya tafi. Samu ce ta leƙo ta ga bayana, ta leƙa windo ta ga babu shi. Fitowa ce ta zauna sai da ta ƙara yin kuka mai isar ta kafin ta yi shiru, don sai da ta zuciyarta ta fara mata zafi sannan ta haƙura. Sai da aka yi azahar sannan ta fita don neman abin da za ta ci, don yunwa take ji to sosai. Sarraf ta ji an yi da ita, hakan ya sa ta ƙwalla ƙara mai ƙarfi kafin ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta a firgice. Tun bari da ta ga Haidar ne. Ganin ya ƙi sakin ta yasa ta dage ta kwaɗa mishi mari iya ƙarfinta. Domin kuwa ba za ta karɓi wannan halayyar banzar tashi ba na taɓa ta bayan da aure a kanta, haka kuma har cikin gidan aurenta. Duk yadda marin ya shige shi bai sake ta ba, sai ma ƙoƙarin riƙe ta da yake sosai da ta rungume ta. Ita kuma sai ture shi take yaɗi da roƙon sa ya yi haƙuri ya ƙyale ta. Ba zan ƙyale ki ba sai kin yi alƙawarin za ki saurare ni. Idan kuma ba haka ba, da abin da ne miki ke kika jiyo wallahi. Duk yadda ya faɗa cikin murya da tabbatarwa ga kuma rantsuwa da ya sa ta shiga gyaɗa kai. Da sauri kamar wata ƙadangarwa tana faɗin na yarda. Sakin ta ya sai saurin janye jikinta tana komawa gefe tana mai da numfashi. Nan da ya tsare ta da idanuwa yana kallon ta ya sa ta sunkuyar da kai ta ci gaba da kukanta a hankali. Ya haƙuri da dukkan abin da ya faru na shekara 5. A lokacin na zama banza, na kasa gane ba wai abota ce kawai tsakaninmu ba, har da soyayya mai ƙarfin gaske. Da rayuwar ɗayanmu ba za ta taɓa tafiya daidai ba sai da ɗayan. Na ɓata komai da wani banzan shirme na, wanda ne tunani a can baya. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yafe min please Lili. Kallon shi take yi jin wani sabon salon raina hankali da ya zo da shi. To sai me dan ya gane yanzu? Me amfanin ganewar tasa tunda sai da lokaci ya ƙure? Ya ƙure yadda sai dai su kalli juna daga nesa. Tsaki ta ja, in dai dan wannan ne kada ka damu, na zai ga yafe maka. Sai dai ka gyara lafazin ka, ni ban taɓa son ka ba ko a baya. Ina maka kallon yana ne kuma aboki, banda haka babu wani abu. So ina fatan shi kenan ko? Ƙarya kike yi Lili, kina so na sosai ko kowa da yake tare da mu ya san da wannan. Ni ma kuma ina son ki. Jamilu ya sani, Umma ma, Safiya da Anti Sadiqa duk sun sani. Ma da Aliyu su ma duk sun san kina sona, muna son junanmu. Me yasa zaki ƙarya kice ba kya sona? Please Haidar, dan Allah ka ƙyale ni, ka ƙyale rayuwata. Na ji ina son ka a wancan shekarun, amma ban da yanzu. Ba kai nake so ba yanzu, mijina nake so. Dan Allah ka ƙyale ni, ka kuma tafi kafin ya zo, ka ƙyale ni ne zaman aure na. Me kuma tafi kamar yadda ta buƙata, sai murmushin da yayi ya sake makwanciya a jikin kujera ya jingina bayansa. Kin tabbata kina son mijinki? So na sosai? Wanda har ba kya son ki rasa aurenki da shi? Haka ne? Ƙwarai kuwa haka ne. Ina son shi sosai a cikin rayuwata, kuma shi ma haka yana so na. Dan Allah ka ƙyale mu ji daɗin auren mu cikin kwanciyar hankali. Dan Allah. Kuma kina farin ciki da son shi har kike gaya muni kina son shi sosai ko? To shi kenan, na ji daɗi da kike son mijinki sosai. Kuma ba kowa ba ne wajen naki sai ni. Ya faɗa yana nuna ƙirjin shi. Wani kallon baka da hankali ke ma tana miƙewa cikin zafin rai. Kaga malam, dan Allah ka tashi ka bar min gidana. Kuma wallahi sai Allah ya saka mun ɓatan sunan da kake ƙoƙarin ka ja mun a wajen mijina. Jawo ta yayi da sauri ta saurin fusgewa. Kina tunanin wai wasa nake yi ne? Ki daina wannan fusge-fusgen, ki tsaya mu yi magana. Wayar sai shiga kicin surowa Aliyu yayin da yake riƙe da ita da hannu ɗaya dan kar ta fita. Muryar Aliyu da ta karaɗe falon ya sa ta tsam cikin son jin me yake faɗa. Gani nan ina fama da rigimar Lili. Please ka taimake ni dan Allah. Ka ganar da ita. Ka gaya mata ni ne mijinta ba wancan ba.
Hello baby, na san kina jina. Kamar yadda Haidar ya faɗa miki, shine mijinki ba Ashraf ba. Saboda wata matsala da ta taso har sa suka janye. Ina fatan za ki zauna lafiya da matarsa tare da yi wa mijinki da mahaifiyarsa biyayya. Na gode sosai bibi na. Ya ɗana, a gaida ma da Fati. Sai da suka sallama sannan ya katse wayar. Mai da dubansa Haidar ya kanta ganin yadda ta daskare waje ɗaya. Jijjiga ta ya shiga yi jin ba ta numfashi yana kiran sunan da sai dai ina Aliyu ta tafi za ta zubi alamun tasuma ya taro ta a jikinsa. Kwantar da ita ya nufi fure tare da ɗaukar ruwa roba ya buɗe ya yayyafa mata ruwan a rikice. Dogon numfashi ta ja kafin ta shiga buɗe ido har ta gama sauke shi a kansa. Rufewa ce ta sake buɗewa a kansa ta kuma rufewa har kusan sau uku ta sake sauke sa a kansa. Zuwa lokacin ta tabbatar ba mafarki take ba, gaske ne da abin da ya faru. Ba ta san ina ta samo ƙarfin jikin da ta miƙe da sauri ba ta shiga ja da baya tana girgiza kai tare da nuna shi. Kai ne mijina, wai kai gaskiya ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Hakan da sai ba ƙaramin tashin hankali ya sa masa ba. Ba dai ba ta son shi ba yanzu, ba dai wancan take so ba. Wallahi ba zan zauna ba, gidan mu zan tafi. Na ce ina son ka ne da za a kama a aura min kai ba tare da yadda ta ba. To wallahi sai dai a warware auren, amma ba na yi kuma ba zan zauna ba. Ta kaɗa tare da ficewa daga koridan. Hankali tashe bayan ta na kwala mata kira, sai dai ta ki tsayawa balle ta saurare shi. Sai da ya haɗa da gudu sannan ya iya rubuta. Ya ɗauke ta kamar wata bebi. Duk da yadda take dukan shi tana wutsur-wutsur da kafafuwa bai sauke ta ba. Sai da ya kai ta bedroom ɗinta sannan ya ajiye ta. Tare da saurin sawa ƙofar ya jefa a aljihunsa. Kuka ta shiga yi tun kafin kuka ta shiga yi iya ƙarfinta tana nana ta ba ta son shi, ba za ta zauna da shi ba. Dan ba abin da ya dawo kanta irin yadda yake faɗa mata ya mata surprise. Abin da ya iya faɗa mata a wancan shekarun ba tare da tunanin halin da za ta shiga ba. Sai yanzu kawai ya zo ya wani ci mata ya fahimci yana son ta. To ita ba ta son shi kuma ba za ta zauna da shi ba, kuma dole ya sake ta. Rana kamu haka suka yi ne cikin tashin hankali, inda Allah ya taimake su mata hana kowa zuwa, ta ce sai sati mai zuwa za a zo ganin ɗakin ta. Da gaban bakin za a yi ta tafka wannan tsiyar. Sadiqa da Safiya kuwa tun da safe suka zo suka ƙaraci bugu. Bata ji ba lokacin tana bacci, da yamma ma haka sai kawai suka haƙura suka koma wajen Umma. Washe gari ta sake dasa wata tijarar da yasa dole ya ce ta shirya kai ta gida da kansa. Ko an kawo ta wata zarma ya fita ce ita kawai su je. Bai biya mata ba sai da ya fita ya kulle ta ta waje ya je wanka ya canza kayansa zuwa jallabiya don ba shi da wani kwanciyar hankalin neman wasu kaya. Don yana fargabar kar ta ga spayaki ɗin ta buɗe kanta ta tafi bai sani ba. Ko gama fakin bai ba kamfan ɗin gidan. Ta cikin gidan da gudu tana kuka kamar ƙaramar yarinya. Makwati da ya Aliyu na breakfast a babban falo suka miƙe. A razane ya ganin ta cikin wannan yanayin. Jikin mata fada tana kuka tare da faɗin ita ba ta son shi. Ta wallahi ba za ta zauna da shi ba. Ba su ko kai ga tambayar ta me ke faruwa ba da shigo falon cikin rashin kuzari. Kama hannunta ma ta yi suka koma wajen kujeru suka zauna. Haka ma Fati da yaya Aliyu su ma suka biyo su. Kan Haidar a ƙasa bayan ya gaisa da ma ya shiga labarta mata komai da ya faru jiya zuwa yau tare da yin shiru. Bayan ya gama, gabaki ɗayansu shirin suka yi kafin Diyar da dago da sauri za ta yi magana. Fati ya katse ta. Ranar ɗaurin auren ku iyayen Ashraf suka zo da batun ba za ki tafi da Akash gidanki ba. In kun yi aure sai dai ki bar shi a nan gidan. Sanin ba za ki taɓa yarda da hakan ba yasa na ce san ba zai yi ba, sai dai kamar za ma jira suke hakan ya faru. Alhaji Abbas ya kalli idona ya ce to ɗansa ya fasa auren ki. Hankali na ta yi sosai har na ce masa shikenan su zuwa ɗaura na yadda ba za ki tafi da shi ɗin ba. Sai dai ya ce su dai kawai sun fasa. Na shiga wani yanayi.
Na abin da ya mun ga tashin hankalin kunyar jama'a da na tara. Yayin ki Aliyu na kira na faɗa mishi, ya sai ya zo min da zancen yaron nan Haidar, tare da sanar da ni shine Haidar ɗinki da kuka rabu shekara 5 baya.